Kullum abin da nake ta gaya wa mutane, yawanci da mutane ba su san abu ba sai su yi magana akan abin da ba su sani ba. Da haka ne duk abin da ban sani ba na sa baki. Abin da na fi sani to ba zan yi ƙarya ba, sai in faɗi iya abin da na san na sani. To wannan wani abu ne da tarihi ne yake maimaita kansa. 1883, Allah ya yi wa Abdullahi Maje Karofi rasuwa. Kamar yadda a shekara ta 2014 Allah ya yi wa Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero rasuwa. A lokacin da Sarkin Kano Maje Karofi ya rasu, mafiya yawa yawan dukkan masu madafun iko 'ya'yansa ne. Mafiya yawan dukkan wanda aka naɗa shi ne ya naɗa shi. Su dagatai, masu unguwanni, dagatai, arɗo-arɗo, sarakunan kan iyaka, hakimai, ba wanda ba na Maje Karofi ba ne. Da haka cikin shekara 10 Sarkin Kano Bello ya yi iyakacin iyawarsa ya ga shi ma ya kafa mutanensa, domin wannan ita ce sunnar siyasar duniya. Kuma Sarkin Kano Bello duk yanda zai yi ya naɗa 'ya'yansa su gaje shi ya yi. Kuma Allah ya ƙaddara da ya bar duniya ɗansa ya gaje shi. Shi ne Sarkin Kano Muhammadu Tukur. Hawan Sarkin Kano Tukur sarauta ya sa aka samu matsala. Wasu suka yi nan, wasu suka yi can. Aka ta tajin tajin har wata 11. A wancan lokacin da suka tafi, kar a manta, wasu hakimai Kano gaba ɗaya masu iko sun bi Sarkin Kano Tukur. Mutumin da bai bi Sarkin Kano Tukur ba shine Madakin Kano Ibrahim Malam. Amma duk wani wanda mai iko, mai dafin iko, shi ya bi umarnin Sokoto, ya bi Tukur. To kar a manta, a wannan karan ma sai aka samu a 2020 an sauke Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya. Gwamnatin Kano da ita ce Authorizing Authority ta naɗa Sarkin Kano Aminu sarki. Amma da canjin ƙasa aka bar shi da ƙananan hukumomi takwas. Naɗa shi sarkin nan da aka yi ya sa wasu daga cikin hakimai da yawa ba su bi umarnin gwamnati ba, sun tafi inda ake to. Wasu kamar an tura su Rimin ga wasu mutane, wasu irin Sarkin Shanun Kano an tura su can su bi Ƙaraye, Dawakin Tofa ce da tafi Bichi. To duk waɗanda ba su ba sun dawo sun zauna sun yi haƙuri. Wasu a cikin wanda suka dawo suka zauna suka yi haƙuri an tafi da su a wannan zamani na Sarkin Kano Aminu Shekarau. Wasu kuma an ƙi tafiya da su. Suna nan su ba su ba, su ba ba su ba. Kaga tarihi ne ke maimaita kansa. To a sunnar duniya duk inda aka ce akwai zakaru biyu suna faɗa, ba a zakara ɗaya a fili. Saboda duk inda aka yi dole sai ɗaya ya kashe ɗaya. Amma as long as in dai su biyu suna nan, to babu zaman lafiya. To saboda Sarkin Kano Tukur ya tafi ya zauna a Kamri a wata 11 nan da hakimansa wanda suka bi shi. Sarkin Kano Alu kuma ya zo ya zauna a Kano da hakimansa. Daga can yana cewa shi sarki ne wanda Sokoto ta yadda. Nan kuma yana cewa ni sarki ne wanda mutanen Kano suka yadda. Kaga menene wannan, menene sabo kenan? Tarihi ya maimaita kansa yanzu a Kano ko bai maimaita ba? Tambaya nake maka. Tarihi ya maimaita kansa ko bai maimaita ba? Saboda idan mutum masan tarihi ne, me ya sabo? Bayan an yi wannan, shi Sarkin Kano Tukur ai abin da ya yi shine dukkan hakimin da bai bi ba, bai bi shi kamar ba, ya cike gurbinsa. Saboda haka ai a Kano, a Kamri an yi Madakin kan hanya, Madaki Muhammadu Wada. Ibrahim Malam bai bi Tukur ba, da haka an yi Madaki Muhammadu Wada a can. Ina fata an fahimta. To nan kuma da aka zo aka sake tafiya, aka tafiya, ai Sarkin Kano Alu bai yadda ya gamsu cewa shi sarki ba ne sai da ya gane cewa aka buga aka yaƙin da aka ce yau Tukur Allah ya masa shahada. Wannan shahada da aka yi, ai kaga mutanen Tukur gida ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma Tukur da zakarun suke faɗa sai ka ji akwai wanda ka fi so. Wannan ta ja mutanen Kano aka raba kansu, wasu suka yi nan, wasu suka yi can. Wasu sun tafi kenan har abada ba su dawo ba. Ina fata an fahimci wannan. To Sarkin Kano Alu a cikin shekara 9 da ya yi sarki, ai ya kafa mutanensa shi ma a matsayinsa na dawo da waɗanda suka tafi.
Ya sassaka wa mutane waɗanda suka bi, duk mutumin da bai bi ba an cike gurbinsa. Wasu an kawo soyayya, wasu ba ma wanda ba a kawo ba. To bayan an yi wannan, ai kaga da a 1903 Bature ya zo, wanda ya sa Sarkin Kano Aliyu ya tafiyarsa. Tafiyar da Sarkin Kano Aliyu ya yi, ai sai ya raba kan Kano, ya zama na an samu gungun mutanen Kano suka ulama abin nan manyan mutanen Kano sai suka kasa kashi uku. Ɗaya kashi na farko suka ce a dawo a yaƙi, a yi shahada kawai, a ƙarƙashin jagorancin Wazirin Kano Ahmadu, wanda suka yi faɗa da Turawa aka shi a Sokoto. A nan aka samu wannan dama aka kira shi Ahmadu Mai Shahada. A Wazirin Ahmadu Mai Shahada shi zaka ji duk mutumin da kaji aka nuna ce masa Gwadabe, to an ce Gwadabe to da Ahmadu ake. Babba Gwadaban Kano. To daga nan aka samu wani kirarin Babba Gwadaban Kano, Waziri Ahmadu kenan. To yau Sarkin Kano Sunusi, irin wannan abin da Abbas ya yi na dawo da sulhu da raddul mazalumu da sasanta al'amura, sai ya dawo ya ce wannan abin da aka yi wa Ahmadu da Kano mai ta saka masa, yau ya raya gidan Ahmadu. Gashi zai raya gidan Ahmadu. Kaga wanda aka 1903, gashi yau shi ma 1924, yau Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya yi wannan. Sannan na biyu akwai misali Sarkin Kano Bello da ake faɗa. Ai kaga shi ma ya ɗauko tun daga 1893, 4 ɗin, 1894 da gidansa aka tafi, sai baka aka gani maka ma sun ɓata ba su da dangi. To yau ya ɗauko gidan. Saboda haka basasan nan da effect ɗin basasan nan yau ita Sarkin Kano Muhammadu Sanusi yake gyarawa ta waccan. To kuma gashi wata sabo basasa ga ta ana yin ta. To ainihin ƙaddarawa ne shi sarkin sarki daga sarki. To duk gurbin da babu sai ya ciki. Sai kai wanda aka zauna ta ƙarya ana ta wani hayaniya, ana ta wani hayaniya. Idan wanda ba mutumin Kano ya sai ta magana ce, a ai sarki biyu ne a Kano. Sai in ce to ta yaya zama sarki biyu a Kano? A ina masu unguwanni suke? A ina dagatai suke? A ina hakimai suke? A ina shamaki ke? Ina ɗan rimi? Ai idan akwai sarki biyu to shi ma duk wanda bai bi shi ba, wanda aka sanar da bai to sai su kishiya. To shine muka tabbatar da an yi sarki biyu a Kano. Amma dan ka riƙe ka ce ka riƙe tagwayen masu, to kowa ma sai je ɗinka ya ce neman tagwayen masu ne. To kullum abin da ke so mutane su gamsu, mu Sarkin Kano Muhammadu Sanusi mu ya biya mu, ya wanke mana baƙin cikin mu. Dalili, saboda maslaha yake nema da sulhu.
Gasuwa.
Jama'ar Kano, umara ɗin mutanen Kano.
Ya yi musu wani abu ne da yake neman sulhu da su?
Gashi a'a, sulhu ai maslaha ake nema, cewa idan da mutum yana tunanin wai su kaɗai ne ko gidanku ne kaɗai sai ko babanka ne kaɗai da ya sarki. Saboda idan wani ya tashi magana ce ai wani ɗan sarki babansa, to ai kar ka ta waye ɗan sarki. Duk wanda tsatsansa na uba ya kai Dabo sunansa ɗan sarki. Ko babansa ya yi ko kakansa bai ba, sunansa wa? Ɗan sarki. Inda ya kai jininsa an ce direct line ɗinsa ya kai Dabo. Kuma sarauta ta Allah ce, duk wanda Allah ya ba mutanen da su abin da muka san suna yi bi suke yi. Amma ba ku zo ku riƙa cewa wai a'a ai idan ba ɗan gidan wane ne aka yi ba a yi masa adalci ba, ba a yi masa wane ne ba, ba a yi masa wane ne ba. Duk wannan rashin ilimi ne. Duk rashin ilimi ne. Kuma wani abu zan sake ba mutane za su kwantar da masoya da kuma masu hankali shi ne tun da aka kafa Kano, tun daga zuwan Bature, duk sarkin da aka yi waɗanda ba sa so sai sun yi ta labari suna cewa ai yau za a cire shi, gobe za a cire shi. Bari in ba da misalai guda biyu zuwa uku. Lokacin da aka naɗa Sarkin Kano Abbas, ai bayan shi mutanen 'ya'yan gidan Bello sun nema, 'ya'yan gidan Tukur sun nema, kai 'ya'yan gidan Suleimani ma sun nema. Domin wajen da Adamu kullum a zai sarki yake, kullum a firgita ake, kullum a ƴan rumors kuma suna nan suna ta faɗa, wannan zai ce ai yau ya ce ai gobe za a zo a kama sarki, jibi za a zo a kama sarki, gobe za a kama sarki, jibi za a zo, har ƙarshe dai ta kai dole sarki ya je Dungurin da kansa Zungeru dan a tabbatar da ba wani abu, lafiya lau. Wannan kenan. Da Sarkin Kano Shehu ya sarki, sai da ya kwana 40 ba a tabbatar da sarki ba.
Masu goyon bayan sarkin Kano Bayero yana Ciroma, kullum kwanan duniya lissafi suke yi, ai yau za a tuɓe Shehu, gobe za a tuɓe Shehu, har Allah ya tabbatar da shi sarki, har ya yi sarkin shekara 7. To a cikin ma ba da wani ɗan misali, akwai wasu mutane guda biyu, Tanko Ɓarzo da Mai Gida, manyan mutane ne a Kano. Gidansu ɗaya, wannan ga ƙofarsa, wannan ga ƙofarsa. Lokacin da aka zo ana kokawar sarki, shi Mai Gida shi ne babba, Tanko Ɓarzo ne ƙarami. To Mai Gida masoyin Ciroma Bayero ne. To haka shi kullum kwanan duniya a gobe Bayero za a yi wa sarki. Tanko Ɓarzo shi kuma kullum kwanan duniya a Wambai za a yi wa sarki. Ranar ta tabbata akan Wambai aka yi wa sarkin Kano. Aka tabbatar da shi. Haka Tanko Ɓarzo ya zo wajen sarki, sai sarki ce da shi, Tanko, ya ce Allah taimaki sarki, ya ce ya labarin Mai Gida? Ya ce ya kwana 3 ba mu ci abinci tare ba. Ya daina magana ne. An kashe bakin ɗan, ya daina magana da sarki ya daɗe. To jin wannan, ashe da suka yi sallama da safe, sai sarki ba da doki. Ya ce gashi a je a kai wa Tanko, ya kai ya ba Mai Gida goron sarauta, Shehu ya yi sarki. Daga aka je bayan sarki, kamar yadda suke mutanen da 'yan amana ne, sai suka je suka yi sallama da Tanko. Tanko ya fito, sai gashi doki ne sarki ya bayar, ya ce gashi ka ba mai kai Mai Gida. Sai bai mai Tanko shi kuma bai lissafin cewa Mai Gida ba zai iya wani abu ba. Kawai sai ya tafi a guje. Ranka ya daɗe, bismillah Mai Gida, bismillah Mai Gida, bismillah Mai Gida. Ya fito lafiya, ya ce doki ne sarki ce a baka. Ta nemi wani shi wancan doki sa doki mai ranar doki. Yana faɗa sai juya. Bayan sarki sun ji. Sai Tanko ya irin zan yi gyara abin sai to bismillah, bismillah, ku shigo da shi. Sai ya ce ba ai mun ji abin da ya faɗa. Wallahi ba za mu bayar ba, za mu ba da dokin ba. Suka juya suka gaya wa sarki. To malaman tarihi sai kuma ɗan ɗaliban tarihi zai zubi sawu sai su ya ta ƙare tsakanin Mai Gida da sarkin Kano Shehu. Ni ba zan ce komai ba a nan, iya nan tsaya. To wannan kenan. To har abadan abuduna ita Kano dama ka ta gaji wannan rumors, kullum yau za a cire, gobe za a cire, jibi za a dawo da wani, kullum. Ai gobe za a sarkin Bichi zai dawo, waye duk. To yau waje sarkin Kano Sunusi ya yi ƙurunƙus tunda ya tura hakimi ma Bichi. Saboda masoya da magoya baya da masu bin gaskiya da ɗaliban tarihi, Allah hankalin ku daina tashi. Duk labarin da aka kawo muku ɗora ta a mizani, ya daidai da hankali, bai daidai da hankali ba, a haƙura a ajiye shi. Duk mutumin da ya gaji sarkin Kano Ado Bayero, a ce a cikin shekara 10 ana zancensa, wallahi ba ƙaramin mutum ba ne. Ya mutum zai shekara 51 yana sarauta? Duk wanda aka yi abin da mutum ɗaya zuwa biyu ba wanda ba shi fara ba shi kama kansa ya naɗa ba. Amma yanzu kai a ce da kai ake gwagwarmaya, sunanka ake ji, ai wannan mutum ya cika gwarzo. Sai na biyu, bayan gidan Sulluɓawa akwai ragowar gidajenmu, gidajen Fulani hijira da kuma ragowar mutanen gari. To ita ma muna kira ga sarki, abin da ya yi a gidansa ya yi a ragowar gidaje. Wasu shekara mutane akwai manya-manya mutane da suka yi daɗe suna sun yi hidima wa Kano. Amma wasu sun shekara 60 suna bauta wa Kano, wasu shekara 70 suna bauta wa Kano, wasu shekara 60 suna bauta wa Kano. Amma tun da suka faɗi gidansu ya mutu. Su ma muna kira ga sarki ya ɗora daga inda ya tsaya. Ba zai yi ba. To cewa ba zai bi ɗin nan ba, sai aka zo har ya zuwa zamanin sarkin Kano Tukur. Shi ma ya aika ya ce ya zo, sai ce ba zai zo ba. To daga nan da Alu ya sarki, sai ya fara dubawa. Duk wanda bai zo ba sai ya kaɗe shi ya sa nasa. Duk wanda bai zo ba sai ya kaɗe shi ya sa nasa. Duk wanda aka yi rawa ma a buge shi a sa nasa. To nan sai aka tura takarda aka ce Arɗon Jahun bai zo ya gaiso, ya zo ya yi bai'a ba. Ya yi haka, ya zo ya bai'a. Arɗon Jahun sai aka zauna aka yi council. A lokacin Arɗon Jahun yana da awa, yana da linzami 1000. An ce maka linzami 1000 fa, barde kenan ɗan sama, banda dakari. Daga sai ya ce, aka ce masa, ai ba za a je ba, baban baffansa ya kira mu ba je ba, wansa ya kira mu ba je ba, mu ba za mu je ba, ai ba za, majalisa ta tashi ba a je ba. To sai wani bawansa, wani maroƙinsa, ana ce masa Tajagula, sai ya hau sama, Da dare ya bari an yi dare ba kowa. To sai ya hau wani ƙawari da ke ƙofar ɗakin Martuba daga waje, amma reshensa yana kan damfaminsa. Da ya hau ya tsaya, sai ya masa kirari ya ce, "Mamman ya nage ya naga, mamman katangan gishiri, kowa ya raɓe ki lamunsa ya fita. Mamman kira ɗaya amsa sau 10. Mamman kira ɗaya amsa sau 10. Mamman kira ɗaya amsa sau 10. Wannan ba wancan ba ne. In baka je masa ba, shi ko zai zo mana. In ko ya zo mana, ta jagora na fa kare gudu."
Me yake nufi?
Yawwa. Idan waɗancan sun ƙyale shi, idan shi bai zo ba, to sarkin Kano fa zai je yaƙe shi. Ba ƙyale shi zai ba, zai ɗauki raini ba. Haka sai mun duba yadda abu ashe gaskiya ne. In bai je ba ko zai zo, in ya zo kaga an tashi sa daga aiki. An tashi kashe gari kawai sai ya ci a ɗaura siddi. Ya zo Kano ya yi bai'a. Sai baka ina kira ga 'yan uwanmu da ba su yi bai'a ba, ku taho ku bi sarki, sarki ɗaya ne a Kano.